Da alamar dai daga tafiyayyar tambaya ce irin mutanenmu masu aiki a ƙasashen Larabawa, to rubutun tambayar bai fito ba. Da haka ba zan iya cewa komai game da tambayar ba don kan amsa abin da ban fahimta ba. Mai ɗaya tambayar ya ce, "Assalamu alaikum." Alaikum assalam. Ya ce, "Allah ya ƙara malam lafiya, amin." Ya ce, "Malam, menene hukuncin abin hannu da maza suke sakawa na azurfa? Allah ya mai da malam gida lafiya." Abin hannu kamar zobe ko awarwaro a al'adun wasu mutanen ba tufafi ne da ya taƙaita ga mata ba, har maza suna iya sawa. Akwai ƙasashen da zaka ga mazansu suna sa awarwaro. An gane ko? Ko Larabawa suna yin wannan, musamman idan za a je yaƙi a zamanin da, za ka ga mazan sun sha gwalagwalai, abin wuya da abin hannu, wanda wannan yakan sa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya zaburar da kwamandojin yaƙinsa sai ya ce duk wanda ya kashe kafiri ne, to duk kayan jikinsa shi za a ba. To za ka ga ya caɓo gwalagwalai saboda isa, da abin hannu da abin ƙafa da zobe da sarƙa duk na gwal. Wannan yakan ƙara wa sojoji ƙwazo. Duk mutumin da ka kashe to sai a ce duk kayan jikinsa an baka, duk wannan gwalagwalan naka ne, ba za a sa a rabon ganima ba, kai ka ci kai kaɗai. To idan muka yi duba zuwa ga wannan, kaga kenan asali zobe da awarwaro da sarƙa ba abu ne wanda yake ɓancewa mata ba, har maza suna sawa. An gane ko? To amma inda bambancin yake shine idan na zinare ne namiji ba zai sa ba, in na azurfa ne a musulunci namiji zai sa. Da haka namiji zai sa zoben azurfa, zai sa awarwaran azurfa, zai sa abun wuya na azurfa. To amma cewar ya halatta ba fa ca aka yi ya wajaba ba. Kuma tare da haka irin waɗannan abubuwan suna tafiya ne dangane da al'adar garinku. Abinda kullum muke faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai abubuwan da yawa da ya zo ya tarar al'adar garinsu ce, ba shi ya fara ba, daman ya tarar ana yi kuma ya yi. Malamai sukan ce wannan sunna ce amma ta al'ada. Kamar Imam Shatibi a cikin Al-I'tisam ya ce sunna iri biyu ce, akwai as-sunanu shar'iyya, akwai as-sunanu al-adiyya. Abinda manzo Allah ya zo ya tarar al'adar garin su ne shi ma yayi. Wannan ba dole ba ne mutane su yi, dan shi ma annabi yayi shi ne bisa ga me al'adar garin su. Amma duk da haka in kai dan koyi da annabi zaka samu lada. Amma baya kama da sunnoni na shari'a wanda bai tar ana yi ba shi ya zo da su. Wannan su daman Allah ya turo su ne dan a bauta masa da su. Misalin irin sunnoni na al'ada kamar rawani. Annabi ya tarar Laraba suna rawani, ba shi ya fara rawani ba. Da haka manzo Allah ya dora. Da haka baka cewa rawani ibada ne. A zamanin da in ana baka tarihin Larabawa zaka ji har arnan su rawani suke. Da haka ba zai yiwu ka ɗauka cewa rawani addini ba ne, ballantana har a addinin ma ka rinka ganin wata kamala ce. Asali rawani al'ada ce. Daga ciki akwai kitso. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tarar Larabawa suna kitso mazan su. In kana da gashi kana kitso. Nana Aisha tace inne wa annabi kitso. In ka karanta kissar Zulqarnaini, cikin abin da yasa ake ce masa Zulqarnaini, malamai sun ce kitso yake yi guda biyu. Wanda daga nan ne sarakunan mu suka samu ƙaho biyu tunda su ba su da gashi. Amma shi Zulqarnaini ƙaho yake, kitso yake yi irin abin da kitson da mata suke ce masa kalba ko sai su yi shi guda. To da haka yana da cikin ma'anar Zulqarnain, ma'abocin ƙaho biyu. Ana nufin ƙahon na kitso da yake ɗagawa sama. To kaga shi ma namiji yayi kitso al'ada ce ba addini ba ne. To amma ya danganta da al'adar garinku. In kai baka saba wa shari'a ba, amma kar kai kuma abin da zai zubar maka da mutunci a ina? A garinku, ba al'adar ku bace. Yanzu su Larabawa cikin al'adunsu maza suna ƙunshi. Yadda ake gane ango da abokan ango a ƙasashen Larabawa, da kaga namiji da ƙunshi to ka san ko ango ne ko abokin ango. Yanzu kai ka zo garin ku kai ƙunshi, sai su ce maka ɗan daudi ne, sai ka ɓata kanka suna. To mu gane irin waɗannan abubuwan. Kowace al'umma da al'adunta Waɗanda ba su saba wa addini ba ta je ta yi kayanta. Yanzu kaga mu sa babbar riga da ya ciki da wando al'adar mu ce, ba addini ba ne, kuma ba laifi ba ne dan mun yi. Al'ada ba ta fi al'ada ba. An gane ko? Inda al'ada take samun matsala in addini ya soke ta, to shikenan ta tashi daga aiki. Da haka ire-iren waɗannan abubuwan sai ka kalli al'adar garinku, idan ba zai jawo ɓacin suna ko zubar mutunci ba, to sai ka yi. Amma in zai jawo ɗayan waɗannan, to ka haƙura ka bar shi, hasali ba al'adar ku bace. An gane ko? Yanzu kaga a wasu ƙasashe maza ba sa sa wando, zani suke sa. Yanzu ka zo kana sa zani a ƙasar Hausa, duk da da an yi yayin zanin, amma sai ka jawo kanka wani magana yanzu. Su kuma zaka samu mata ne suke sa wando, maza kuma su sa zani. In ka je irin su Indonesia, haka zaka gani maza zani suke sawa, wani lokaci kuma su ƙara da wandon. In irin su Somalia, Somalia mata ne suke sa wando, maza su ɗaura zani. To kaga kuma mu a ƙasashen mu ba haka ba ne. Ba haka nan idan ka zo hatta cikin Najeriya, in ka tsallaka yankin Yarbawa, sai ka ga maza da atamfa. Yanzu ka zo Kano kana sa atamfa, sai ya zama wani abu daban. To da ire-iren wannan al'ada, kowane gari da irin al'adarsa, amma dai asali a shari'ar musulunci sa abin hannu, awarwaro kenan na azurfa ga namiji ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne, amma Bahaushe ya ce ana barin halas ko dan kunya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kamar yadda muka faɗa a wasu darussan cewa yau in Allah ya yarda mun yi hutu, sai kuma Allah madaukakin sarki ya kai mu bayan babbar sallah. Allah madaukakin sarki ya sa mu yi sallah lafiya. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana kyawawan ayyukan mu, ya ji kan magabatan mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Marasa lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya albarkace ta ya tsare ta. Allah madaukakin sarki ya ba mu damuna mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.